Ba aya.
وما كنا معذبين.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ai sai mun bi magana yau, sai an yi ƙarshen alewa ƙasa. Duk wani abu da ba gaskiya ba sai mun baje shi. To da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana manzon Allah ya zo ya kawo Qur'ani a matsayin shi na maraya. Allah ya gaya mana wa wajadaka alam yajidka yatiman fa'awa. Shin Allah bai same ka kana maraya ya tattaro ka ba? Saboda haka Annabi ya zo a lokacin baban shi ya rasu. Allah kuma ya gaya mana wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba'asa rasulan, sai in mun aika mutum sako yaƙi. To gashi cikin hadisin da ya ce wahayi ne Allah ya aiko shi a cikin Sahihu Muslim ga ya rubuce, an ce baban Annabi magana nan da ake yana wuta.
A hadisi.
A hadisi a cikin Sahihu Muslim. Qur'ani bai gaya mana wannan ba, Allah bai yarda da hakan nan ba. To yanzu ayar da ta ce baban Annabi na wuta ita za ka kawo ita ma mu gane eh hadisi na wata cikin ayar.
Na abin da suke wani tun da duk tare su da Qur'ani shikenan ya samu.
Masha Allah. To, aya da take magana akan cewa baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wuta. Akwai ayar da ta ce manzon, akwai ayar da ta ce ba ya wuta?
Akwai ayar da ta ce ba wuta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana kai Annabi ka zo ne litunzira qauman ma
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ya ce Annabi ka zo ka gargaɗi waɗanda ba a riga aka gargaɗi ubanninsu ba, suna rafkanannu. Saboda haka sadda manzon Allah ya zo, manzon Allah ya zo, ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير قد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Bazzin guda tara
Suka ce gaskiya ne.
Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Allah ya gaskiya.
Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku yahudun nasara, qad ja'akum rasuluna, manzon mu ya zo maku, yubayyin lakum, yana bayyana maku addini dalla dalla. A wani lokaci ya zo? Ala fatratin min ar-rusul, lokacin yankewar manzanni. Sadda ya zo ba wani manzo, Isa ya wuce. Wake bai zo ba lokacin? Annabi Muhammad bai zo ba a lokacin nan. Baban manzon Allah ya rayu, Annabi ya tashi yana matsayin mara. Sai Allah ya ce to mu kuma wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba asar rasulan, sai mun aika manzo. Dan haka duk wanda ba a aiko mashi manzo ya karyata ba bai zuwa wuta, in ji Alqur'ani. Saboda haka wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba asar rasulan. Saboda haka ban yadda baban manzon Allah yana wuta ba kwata kwata. Allah ma ya gaya mana bai wuta idan ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu azabtarwa hatta na ba rasulan, sai mun aika manzo. Dan haka wani manzo aka aiko wa baban Annabi Muhammad ya karyata har aka ce yana wuta? Alqur'ani na aya.
Dole suke haɗa hadisin nan.
Dangane da wannan, ina aya wadda ta ce wannan nan? Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah subhanahu wataala shi ya saukar da Alqur'ani ga Annabi.
Nan kan sai an kawo aya.
Kuma Annabi Muhammad shi yayi wannan bayanin. Shikenan, Annabi Muhammad shi yayi bayanin wannan.
Ya wani bayani?
Bayanin cewa an tambaye shi ya faɗi wannan magana.
Ya ce baban shi na ina?
Mafi sanin abin da ke cikin Ya ce baban shi na wuta.
Ya ce baban shi na ina? To ina aya?
Yanzu wannan
Yanzu ustaz ina da dama. Ina zuwa, ina zuwa, abuwa. Yanzu aka kalla, yanzu ina ce babanka na wuta zaka ji daɗi tsakaninka ga Allah? Yanzu babanka yana wuta? Kai babanka yana wuta?
Allah shiga ta malam. Yanzu wannan waye faɗi wannan?
Wa?
Manzo Allah ya faɗi wannan.
Ya ce baban shi na wuta? Babu. Ina ayar da kawo aya kawai.
Shi ya faɗi wannan a
Kawo aya, tunda hadisin aya tare da
Yanzu ina aya?
Yanzu Allah subhanahu wannan.
Yanzu ka yi son babanka da annabi na wuta.
Yanzu menene abin da zai sa ya hana shi shiga wuta?
Abin da zai hana shi shiga wuta ga ayat. Wa ma kunna
Haka ya kamata a riƙa yi, a riƙa tambaya.
Ba mu kasance muna azabtarwa ba hatta na ba rasulan, sai mun aika manzo. Saboda haka wancan hadisin ya karyata wannan aya, kuma gashi hadisin an ce ingantacce ne. Aya karara wadda ta ce baban Annabi na wuta, in ba ta kace ba ta.
Aya karara wadda ta ce baban Annabi na wuta ba ta karara.
Masha Allah.
Ba An fahimci wannan?
Alhamdulillah.
Ba.